Inda a ɓangaren Arewa Jamus, Autan Mamman yana tsaye da ƙafarsa, inda a jiya ya samu nasarar da wani ɗan Gurmaɗa ya jaye masa a dambe ya ba shi girma ne, inda wasu ke cewa an saya ma Autan Mamman wasa ne, Gurmaɗa suna ta cewa an saya ma Autan Mamman wasa ne da sauran shi da sauran mutanen duniya. Sannan akwai Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, wanda ya samu nasara ga Bahagon Umaru a jiya, ya sumar da shi a cikin wannan damben na sarauta, ya samu kai wani mataki na gaba. Inda akwai Ayi Kullum, wanda yake ina jin Ayi Kullum zai iya buga wasan shi ko yau ko gobe ko kuma jibi ko gata da a wannan damben na sarauta da ake bugawa, inda a zagaye da aka biyo abokanansa su uku da suka rage a ɓangaren su na kudu ya Jamus, kowa ya buga wasa, shi ya rage, sai kuma shi Yar Mage. To Yar Mage ban san ko da wa zai bugawa ba. A nan nake cewa Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Ni naku mai gabatar da wannan shiri, ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Ku kasance da mu a ɗauki ba daɗi za a yi na gaba, wanda yake duk yanda wasa ya kasance za mu ci gaba da kawo muku jadawalin wasa da kuma yanda wasa ya kasance, da wanda an ka bige, da wanda ya yi nasara, da wanda kuma aka fitar, da wanda ya sai da wasan shi da sauransu. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. A yawan Gurmaɗan suna da yawan gaske, wanda yake na farko ya haɗa da shi Sangon na Bahagon Alkawoji, wanda yake yana kan tsaye a daidai wannan lokacin. Sannan akwai Bahagon Taɓara, wanda yake shi ma yana tsaye a ɓangaren Gurmaɗa. Sannan akwai Dogon Bahagon Zayanu. Dogon Bahagon Zayanu shi ma yana kan tsaye, yana shirye akan buga wannan wasan da ake yi na Mai Martaba Sarkin Kano Sanusi na biyu. Sannan akwai Dogon Dogo, wanda yake bara ne ga Dogo Mai Takwasara, wanda ya sha alwashin cewa wasa fa yanzu in dai damben sarauta ne, ko da wa ko da yayansa, to sai dai in zai bar mai ya jaye mai ko kuma a buga wannan wasan, ba zancen ɗaga ƙafa, duba da inda ya tara kansa ya ga akwai hoton kowa, shi babu hoto ne a record na dambe na jihar Kano. Sannan akwai Bahagon Alikawoji, wanda yake shi ma yana tsaye, wanda a kwana ɗaya da yini 2 da suka wuce inda ya samu nasara a hannun Bahagon, ya samu nasarar bige Dogon Messi na ɓangaren Arewa Jamus. Sannan akwai Shagon Jango, wanda yake shi ma yana kan tsaye, yana tsaye, ya kai wani zagaye na gaba a wannan wasan na Mai Martaba Sarkin Kano. Akwai Shagon Audun Tunga, wanda yake yana nan kan tsaye, wanda yake ya riga ya kai zagaye na gaba a buga wannan wasan na Mai Martaba Sarkin Kano. Sannan akwai Bahagon Bahagon Buma. Bahagon Bahagon Buma shi ma cikin iyawar Ubangiji ya kai wani zagaye na gaba, inda yake a yanzu suna zaman jiran round ya dawo kansa. Sannan akwai Bahagon Yahaya Tarasa, wanda yake shi ne ya samu nasara a hannun Junior Ramadan a baya-bayan nan wasan da suka yi, ya samu nasarar kai wani mataki na gaba. Sannan akwai Garkuwan Yahaya. Garkuwan Yahaya wanda yake shi ma yana nan a cikin jerin 'yan wasan da suke tsaye a ɓangaren Gurmaɗa, inda ba zan iya tuna waye bigewa a lokacin nan, amma dai kisa ne mai kyau wanda ya yi a cikin wannan wasan. Gaskiya na ɗan manta, afuwa, na ɗan manta, wanda yake shi ma dai yana nan ya kai zagaye na gaba. Sannan akwai a Dogon Isiya. Dogon Isiya shi ma yana nan tsaye, yana ci gaba da performing ɗinsa a cikin jihar Kano, inda yake a yanzu haka. Su ne dai a wannan jerin 'yan wasa 12 da suka rage a ɓangaren ainihin Gurmaɗa waɗanda suke buga wasa a jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya da na ƙasa Najeriya baki ɗaya, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Da fatan mun wuni lafiya cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin.
Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas, a nan nake a cikin garin Ogere. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato da fatan kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan mai bibiya bai manta ba, bai shagala ba, bai manta ba, za ku ji mu da ɗauke da jadawalin 'yan wasan da suka rage waɗanda suke buga dambe a jihar Kano. Inda yake wasa dai yana ta ci gaba yana kankama, inda Bahaushe yakan ce a daidai wannan lokacin da ake wannan gaɓar, inda ta yi daidai da 4 ga watan 7 shekara ta 2026, za a iya cewa a cikin ɗimbin 'yan wasan da suke a cikin wannan tafiya a duka ba za su wuce 'yan wasa 16 ba waɗanda suka rage. A waɗanda suka rage, ina jin Gurmaɗa tana da tazarar 'yan wasa wanda yake a wancan bayani da na yi a baya kowa ya ji a 'yan wasan da suka rage, kuma Gurmaɗa ita ce kan gaba da yawan zaratan 'yan wasa waɗanda yake suna nan suna zaman dakon jiran buga wasan na sarauta. Duba da inda wasu suke tofa albarkacin bakinsu suke cewa Gurmaɗa ba su taɓa shiga damben sarauta ƙwansu da ƙwarƙwatarsu gaba ɗayansu ba zaratan 'yan wasansu irin shekarar bana. Inda wasu suke cewa rashin kasancewar sarkin dambe Ali Ƙanin Bello a cikin wannan wasan shi ne ya ba Gurmaɗa ƙwarin gwiwa suka shiga cikin wannan wasan ƙwansu da ƙwarƙwatansu. Suna ganin cewa al'ummar duniya suna ganin cewa kamar idan Gurmaɗa, idan Ali yana cikin wannan wasan, Ali ya zama musu wata katangar ƙarfe wadda ba za su iya tsallakewa ba, ba za su samu su shiga ba shekarun baya ko kuma a wannan shekarar inda shi Ali yana ciki. Ali ya ƙi zuwa wannan wasa ne a bisa dalilai waɗanda yake a sirri ne ko kuma ya fito dai ya yi bayani waɗanda yake dalilai ne waɗanda yake ya kamata a ce an duba. Shi ya hana Ali zuwa cikin wannan wasan. Abu na gaba kuma, mutanen duniya suke ta cewa saboda ba wai don rashin shi Ali kaɗai ba, akwai rashin shi Alasan Garkuwan Bahagon 'yan sanda, inda ake ganin kamar ƙungiyoyin haɗaɗɗiyar ƙungiya na masu gidajen dambe sun ba shi suspension na cewa irin laihin da ya yi an dakantar da shi, ba zai buga wannan wasa ba. Kamar su Gurmaɗa suna da tabbacin abin da suna da tabbacin Alasan ba zai zo ya buga wasa ba, shine suna da tabbacin cewa ba zai buga wasa ba. Shine abu na gaba wanda ya ƙara sa Gurmaɗa suka shiga a jihar Kano. Inda za ka iya ganin a 'yan wasa waɗanda yake akwai waɗanda ba su ma taɓa zuwa jihar Kano ba, kuma zaratan 'yan wasa ne na ɓangaren Gurmaɗa waɗanda yake a wannan shekarar sun samu sun shiga jihar Kano, inda yake ko damben gasa ko damben kasuwa ko damben kuɗi babu wanda ya saba kai su jihar Kano, kuma ba wai ba a san su ba, amma shekarar bana sun ɓulla jihar Kano. Duba da ina jin idan ka ce Bahagon Taɓara, Bahagon Taɓara ɗan wasa ne wanda yake a ɓangaren Gurmaɗa ba za a kira shi da yaron ɗan wasa ba, mai lokaci ne, babban ɗan wasa ne wanda yake duniya tana yi da shi. A shekarar bana Bahagon Taɓara ya samu leƙawa jihar Kano a bisa dalilai na damben sarauta wanda ake bugawa a jihar Kano. Abu na gaba akwai shi Shagon Jango wanda yake shi kai ne bai taɓa zuwa jihar Kano ba, ba abin da ya saba kai shi jihar Kano, duba da performance ɗin da yake yi yana lokaci, amma bai saba zuwa jihar Kano ba. Amma a shekarar bana Shagon Jango an gan shi a jihar Kano, ya zo domin halartar wannan Damben sarauta, inda duba da mutanen duniya da yawa suna cewa su Gurmaɗa kamar sun fi kowa kowane ɓangare haɗin kai a ɓangaren wasa, kowane lokaci haɗin kansu daban yake da na kowa. Inda a ɓangaren Jamus, Jamus su ne na biyu ɗin wannan tafiya ta wasa, inda idan aka riga aka ce na farko an fidda Gurmaɗa, su ne suke da doguwar tazara fiye da kowa, wanda yake ko a yanzu Gurmaɗan sun riga sun lunka ainihin yawan Jamus da kuma ainihin Kudu. Inda ɓangaren Jamus suna da zaratan 'yan wasa waɗanda yake 'yan wasa ne masu fitar da duk ɓangaren da suke kunya, kuma su ake ji da su, su ne abin nunawa a kowane ɓangare. Inda akwai Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, shi ne na ɗaya a ɓangaren Arewa. Jamus duk da ana ganin kamar ba zai buga wasa ba, to ya buga wasa yanzu halin da ake ma har ya kai zagaye na biyu. Sannan akwai a kullum wanda aka fi sani da Garkuwan Goje, shi ne na ainihin biyu kenan a ɓangaren Jamus. Akwai wanda aka fi sani da Masheƙi Autan Mamman. Masheƙi Autan Mamman shi ne kusan za a cewa na uku wanda yake a jerin jadawalin 'yan wasan da Jamawa suke da su guda uku. Ina jin kamar iya su ne waɗanda na riga na lissafa. Inda Alasan ko jiyan nan ya buga wasansa na biyu wanda ya samu nasarar kai zagaye na biyu, inda ya buga wasa da shi da Bahagon Umaru na ɓangaren Gurmaɗa, inda Allah mai kowa mai komai, Allah ya ba shi nasara har ya samu ya yi nasara ga Bahagon Umaru, ya bige Bahagon Umaru. Sai ɓangaren Kudu. Ɓangaren Kudu ina jin 'Yar Mage, 'Yar Mage shi ne ya rage ɓangaren Kudu. Sannan a halin da ake yanzu shi ne dai yake wakiltar ɓangaren Kudu ciki da bai, shi ne ya zan zakaran gwajin dafi a ɓangaren Kudu. Sai su Gurmaɗa, Gurmaɗa dama a baya can na gaya muku su ne suka fi kowa yawa a cikin wannan tafiyan.